الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan Asabar ta 7 ga watan Jun shekara ta 2014, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1435. Za mu ɗora a karatun da muke na wani littafi Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Za mu tashi akan babi na 103, hadisi na 202, inda ya ce: babun babi idza nasaha al-abdu li sayyidihi, idan bawa yayi nasiha ga shugabansa. Abin da ake nufi da nasiha, babu wata kalma ɗaya da za ka iya amfani da ita da za ta yi ma'anar kalmar nasiha. Abin da ake nufi da nasiha, ruwa garai-garai kamar ruwan sama ko kuma kamar ruwan da yake fito daga dutse. Amma abin da ake nufi da nasiha, alheri ga mamme. Nan ce ka yi wa wani nasiha, ka so alheri da ba sama da shi gare shi. Zaka annabi da yake addinu an-nasiha, yana nufin wannan addini shine ka so alherin da ba wani alheri sama da shi, shi ake so nasiha. Zaka idan ka ce kai wani nasiha, ma'ana in akan sharri ne, ka nuna masa sharrin nan na alheri, na abin da yake fiye da kowane irin sharri. In na alheri ne, na fiye da kowane alheri. Idan aka zo ka ce kai wani nasiha, ma'ana ka nuna masa alherin da ba sama da shi, alherin da babu sama da shi kuma mai amfani, mai yaɗuwa, mai albarka, shi ake cewa nasiha. Shi yasa malamai suka ce babu wata kalma guda ɗaya da za ka iya amfani da ita da sunan kalmar nasiha. In ko sai ka faɗi kalma ɗaya, shine ka ce san alherin da ba irinsa ga wani mutum. To shi sa annabi ya ce wannan addinin gaba ɗayansa nasiha ne. Babban makasudin wannan addinin na musulunci san alheri, cikakken alheri ga kowane irin mahaluki. Amma da aka tambayi annabi cewa sai ya yi bayani dalla dalla, aka ce liman, gawa, sai ce lillahi. Ba za ka yi so wa Allah alheri ba, amma duk alherin da Allah yake so ga halittarsa, to ka yi ƙoƙarin tabbatar da shi gwargwadon ikonka da dama ka kai. Shi ne nasihar da za ka wa Allah, cewa halittarsa, dabbobi da mutane da kowace irin halittarsa, to ka yi ƙoƙarin isar musu da alheri iya ikonka da damarka. Shi ne nasihar da za ka wa Allah. Da littafin Allah kuwa shi ne ka karanta shi da kyau, ka aikata shi yadda ya kamata, ka fahimtar da shi yadda ya kamata, ka isar da saƙonsa iya ikonka. Amma ga annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ne ka so al'ummarsa iya ikonka na san alheri gare su da kuma san addininsa iya ikonka da isar da shi. Amma sai annabi ya ce kuma wali a'immatul musulmi, daga shugabanni, ka so wa shugabanni alherin da baka san wani alherin da ya fi wannan ba. Shine kai musu addu'a, ka gaya musu gaskiya, ka mara musu baya idan za su yi abin kirki, ka nuna musu gaskiya idan an gaya musu kuskure, ka kautar da su daga barna, sannan kuma ka taimaka musu kan alherin duk da za su yi, kada ka taimake su kan barna. Duk wani abu wanda zai zama shine alheri da zai ce madalla ga shugaba, to ka yi shi. Sannan annabi ce wani kafatul musulmi, daga dukkan musulmi, cewa dukkan musulmi kowane iri ne, da fasiki da mumini, ka so masa alheri da baka san wani alherin da ya wuce wannan alherin. To shine nan annabi yake mana bayani akan wannan. Shine shi Imam Bukhari ya ce babun bawa ya nuna gayar alheri da biyayya cikakkiya da kyautatawa gamsasshiya da mai gidansa. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي إن العبد باوى Idza nasiha li sayyidihi, idan ya kyautata ga mai gidansa kyautata kakkiya ta gaskiya, wa ahsana ibadata rabbih, kuma ya bauta wa ubangijinsa ibada mai kyau, lahu ajruhu marratayn, lada biyu zai dinga samu kullum kullum, lada biyu zai samu. Shi yasa a can gaba za a yi babin waɗanda suke ganin ina ma su zama bayi don su samu lada mafi girma. Amma wannan buri ne na fata, ba na neman ka aikata ba ne. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا المحاربي قال حدثنا صالح بن حي قال قال رجل لعامر شعبي، ونمتن يتي شعبي: يا أبا عمرو، إنا نتحدث عندنا، من زونا منا هيرا أو هيرمو، sai muke cewa annar rajula, mutum, idza a ataka umma waladahu, idan ya yanta kuyangarsa da ya sadu da ita har ta haihu, sadaka sa kenan, amma sadaka sai ta zama taka da baka yanta ba. To idan misali mutum sadakarsa da suka haihu da ita, sai kuma ya zo sun sai ya yanta ta, sun mata zawwaja, sai kuma ya aure ta a matsayin mata aure, sai muke ganin kamar bai yi komai ba, sai ya zama na kana karrakiri badanatahu, kawai mutumin da ya haura kuminsa ne, babu ba canza zani ba. Faƙala Amiru, sai Amiru ce: حدثني أبو بردة عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم، قال لهم، قال قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يأتي da sahabbai: ثلاثة, mutane uku, lahum ajrani, kullum lada biyu za a ba su, duk ibadar da suka yi an ninka ta biyu. Ba ana nufin lada biyu ba, idan ka yi sallah akalla a ninka ta sau 10, in kai azumi a ninka shi sau 10, to sai a ninka 10, sannan a sake a sai an kai sallah ɗaya sai a ɗauka sallah biyu kai, in kai azumi ɗaya sai a ɗauka azumi biyu kai, duk abin da kai sai a ɗauke shi biyu sannan a masa hukunci. To suna da ninkin abu biyu. Rajulun min ahli kitab, wanda yake asalinsa kirista ne ko kuma bayahude ne, amana bi nabihi, da ya imani da annabinsa, kamar bayahude da Annabi Musa ko kirista da Annabi Isa, wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma ya zo ya imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, falahu ajrani, lada biyu. Ladan addinin kiristancinsa yana nan, ladan yahudancinsa kuma yana nan, kuma ga ladan musulunci. Daga kullum lada biyu zai dinga ɗauka, na kiristanci da na musulunci, na yahudanci da na musulunci. Wal Abdul mamluk, da kuma bawa, idza adda haqqan lahi, idan ya bawa Allah haƙƙinsa, wa haqqa mawalihi, kuma ya bawa iyayen gidansa haƙƙinsu, shi ma za a ba shi lada biyu, ma'ana zai zama kamar aiki biyu yake koyaushe ya aiki. Wa rajulun, da mutumin da kanat indahu amatun, yana da baiwa, ya ɗa'uha, da yake saduwa da ita a matsayin kuyanga ko saɗaka, fa'addabaha, ya tarbiyyantar da ita, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata tarbiyyarta, wa allamaha, ya karantar da ita, fa ahsana ta'limaha, ya karantar da ita ta hanya mai kyau, makaranta ingantacciya da ilimi mai kyau. Thumma ataqaha, sai kuma ya zo ya yanta ta, fa tazawwajaha, ya aure ta, falahu ajrani, shi ma aiki biyu, lada biyu za a bashi. Qala Amir, sai Sha'abi ya ce: a ɗaya na ka haji gairi shi inda hadisi na karantar da kai shi kyauta, amma ko wa qad kana yurkabu fi ma dunaha ila al-Madina, mutum yana tashi daga nan Basra ya tafi Madina akan abun hawa dan ya ji wannan hadisin ko kuma dan ya ji hadisin da bai kai wannan ba, amma kai gashi na ga maka shi kyauta. Wato yana so ya gaya masa cewa ya kyautata masa, hadisin nan ana yin tafiyar wata guda dan a ji shi, amma ga shi ka ji shi arha. An fahimta.
Don haka babban abin da muko za mu ɗauka shine ba wa yara ilimi mai kyau ingantacce kawai, domin yanzu ba za ka iya siyan bawa ba in ba ka je ƙasashen Burtaniya ko wasu ƙasashe ba ko Algeria. Amma babban abin da za ka yi shine ka sami 'yar wani talaka ko wata mareniya, ka ba ta ilimi mai kyau, ingantaccen ilimi, ka samu tarbiyya mai kyau, ko ka aure ta, ko ka aura wa ɗanka, ko ka samu mata wani miji sahihi. Shi ne abin da za ka iya yanzu. Akwai su kuma ga sunan da yawa. حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريدة ابن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يتي: المملوك باوى، الذي يحسن عبادة ربه، wanda yake bautawa Allah ta hanya mai kyau, wa yu'addi ila sayyidihi allazi furida alaihi min da'ati, kuma ya zama ne yana yi wa mai gidansa biyayyar da aka ɗora masa, wannan nasihati, kuma yana kyautatawa gayar kyautatawa ga mai gidansa, lahu ajrani, ina da lada biyu. Hadisuna Musa. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai da aka yanta shi, shi bai so a yanta shi ba, malami ne babba, sai wani irin yan kama masu zuwa ko ka ba su kuɗi ko su tsiya, ko a radiyo ko a wani wuri. To sai ya zo wajen mai gidan wannan, ya ce yana sai ya taimake shi, sai ya ƙi. Sai tafi wajen wancan bawan, wancan malamin, ya ce ban dirhami 2 ka samu daraja. Shi ba fahimci me yake nufi ba, sai ɗauki dirhami 10 ma sai bai shi. Shi kuma sai ya tafi da wasu manyan mutane suke abokan wancan mutumin, ya ce salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani abin alheri na samu labari, wani ashe ya yanta wani, amma ya kyauta kuwa, kai madalla madalla. Yace ya kamata ku masa godiya. Duk inda yake jin nauyi can yi zazzaga ya je ya gaya musu, sai aka zo na kai masa godiya, sai ya ce a'a ba ai haka ba, har ma hakura ya yanta shi akan dirhami biyun da bai bayar ba. Yace ya cuce ni, ya domin shi ya yanta shi ne yana ganin a ce wannan ƙasataccen mutum bawansa, shi kuma yana alfahari cewa shi bawa ne yana samun lada biyu. Shi ne ya kira shi ke ka cuce ni, ina samun lada biyu ka ja mun ɗaya. An fahimta? To. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة ابن عبد الله ابن أبي بردة قال: سمعت أبا بردة يحدث عن أبيه رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يتي: المملوك باوى lahu ajran, ina da aiki biyu, a kowane aiki ɗaya yayi za a ninka shi biyu. Idza adda haqqan lahi fi ibadatihi, idan ya bawa Allah haƙƙinsa, aw qala, ko ce ya ce fi husni ibadati, idan yayi wa Allah bauta mai kyau, wa haqqa malikahu, kuma mai gidansa haƙƙinsa, allazi yamliku, wanda yake shine yake riƙe da shi. Babun yake babu al'abdu ra'in, bawa mai kiwo ne. Kowane mahaluki ma yana kiwo, aƙalla kiwon kanka shine farko, domin kamar da ake cewa za ka yi tarbiyya ka fara wa kanka tarbiyya tukunna kafin kai wa kowa tarbiyya, kanka tukunna. Duk wanda yake son ya yi tarbiyya to fara tarbiyyantar da kansa, sai ne tarbiyyar da wanda zai tarbiyyantar. To kowane mahaluki Allah ya ɗora masa nauyi, abin da bature ke cewa responsibility, mas'uliya. Kowa ga gani a duniya da nauyin da Allah ya ɗora masa, in ma ba shi da kowane irin nauyi to an ɗora masa nauyin kansa. Shi yasa za ka ga mu a da ha a ƙauyukanmu yaro yana ɗaukar nauyi tun yana ƙarami. A yanzu Turawa sun fi mu, domin za ka ga yaro yana ƙarami ɗan shekara 5, shekara 6, 7, amma ina yin waɗansu aikace-aikace Ana gina shi akan yadda zai kula da rayuwarsa da ƙasarsa da al'ummarsa. Mu kuma ɗan wannan shekara 7 ba mu koya masa ɗaya ba. Kaga da yaro a nursery school ake fara koya masa ƙetare titi, ake fara koya masa rashin yin ƙarya, ake fara koya masa tsarin magana, ake koya masa bin doka. Idan ya shiga firamare ya san mafi yawan dokokin da in ya fito zai gansu. Da haka idan babansa ya kuskure ko shiga ya mota bai sa bel ba, zai ce fara sa bel. Idan babansa ya saki hanya a tafiya, zai ce ba haka ake ba. In ya zo titin da ake tsayawa zai shige, zai ce ai ba a shigewa a nan. Amma mu kuwa babansa ma bai sani ba bare shi. To kowanne mutum yana da nauyi a kansa wanda wajibi ne ya ɗauki wannan nauyin. حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله ابن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي كلكم راع، kowa a cikinku ina da nauyi da Allah ya ɗora masa, nauyin kansa, nauyin babansa in ya tsufa, nauyin babarsa, nauyin matarsa, nauyin ɗansa, nauyin maƙocinsa, nauyin talaka, nauyin bako, nauyin aboki, kowa da gwargwadon nauyin da ya ɗauka. Wa kullukum, kuma kowane ɗaya daga cikin ku mas'ulun an ra'iyatihi, sai an tambaye shi nauyin da aka ɗora masa. Fal amiru, shugaba, allazi ala nasi, wanda yake shugabantar mutane, ra'i, mai kiwo, liman mai kiwo ne, ladan mai kiwo ne, kansila, ciyaman, ɗan majalisa kowace iri, gwamna, shugaban ƙasa, darakta, permanent secretary, minista, mai unguwa, dagaci, hakimi, sarki, mai gida a gidansa, shugaban makaranta, principal, provost, darakta, rakka, duk kowane irin mahaluki, direba na tuka hayas a daidaita sahu, duk masu kiwo ne, domin kowannensa amana ne. Kana shiga motarsa ya zama amana, ka zama amana a kansa. Kana shiga motarsa ka zama amana a kansa. Da haka shi sa in ya ganganci ya cuce ka, hukuma za ta bi kadi ko? Domin da ya yi haɗari tashin farko, birki yana nan, lasin yana nan, takardun suna nan, sanin doka tana nan, ya kai. Sannan in ya gama nan kuma a dawo waɗannan mutanen da ka je ka jefa su a rami, sai ka yi bayani. To duk haka matar da take sai da abinci, waɗanda suka yi amana da ita cewa za mu sai abincin ki saboda muna jin kina da kyau, in ta ba daidai ba sai an kama ta, amana ce. Mai yankan farce, ka yadda ka miƙa masa hannunka, in ya yadda iya yanke ka babu dalili, bai gasa almakashinsa ba. Mai aski yi maka aski iya yanke ka babu dalili, bai gasa askarsa ba. Duk waɗannan mu a wurin mu Turawa ne suke waɗannan, amma a addini yana nan. A addini yana nan, amma mu a wurin mu an koma wajen Bature, da kai magana sai a koma kan Turanci, alhali zuwa addini waɗannan suna nan. An fahimta? To kowane mutum akwai nauyi da yake kansa. Shi yasa aka ce idan ka shigo kasuwa, ka ce da ɗan kasuwa, nawa ake sai da wannan wayar da ake, ina son wannan wayar Nokia ko Samsung ko Smart ko ma wace iri ce, nawa ne gaskiyar kuɗinta ake sayarwa a kasuwa? Naira 10 ce. Sai ce, ya to ai ba komai, muna sai da 20 amma kawo 15. Ya ci amanarka. Zaka idan ka tafi ka sadu da wani sai ce lokaci wannan, suka ce 15, sai a naira 10 ce naira 9. Sai ka dawo ko ya baka cikon kuɗinka Ko ya ba kuɗinka gaba ɗaya ko ka karasa a tsari na shari'a, saboda ya ci amana. Amma haka sai ƙyale shi, Allah ya isa. Sai Allah ba zai bata lokacin sai maka Allah ya isa akan wannan. Bayan haƙƙinka ne sai ka je ka nema, baka zo ka nema ba, sai je nemo maka. Ai kai ne zaka sai ka kasa sannan zaka zo ka ce Allah ya isa. Sai ka zo ka ce kai ko ka ban 15 biyar ɗina ko kuma ka ban 15 ɗina ko in baka wayarka ka ban kuɗi na. Sai ya ƙi yin waɗannan, sannan ka je kotu abu ya gagara, sai ka ce Allah ya isa. Shi yasa ma Bahaushe yake Supreme Court ita ce kotun Allah isa ko ka gani cewa ka gama kurewa sannan za ka ce Allah ya isa, amma ba ka gama kurewa ba kawai ka tashi kai Allah ya isa, kuma kai tsammanin Allah wai zai saka ma. Shi yasa ba za ka sakaya ba, saboda baka komai ba, babu dalilin da Allah ya saka maka, saboda Allah ba lokaci ne bai da shi ba da zai saurare ka. Sai ka gama kurewa sannan zai taimake ka, amma ban kure ba bai taimake ka ba. Sai inda kake da raunin da ba za ka iya ba sannan Allah yake gwada maka ikonsa, amma da ikonka da damar ka bari yi ba. Shi sa mutane ba sa ganin sakamakon abin da suke yi, saboda ba su bi tsarin da Allah zai saurare su ba. Mutane sun fi son maho ga abu ana karɓa sabo da alfarma ce, har ku Allah ma an sa masa su da ka shugaba mai kiwo ne. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa idan wata taguwa ta yi tuntuɓe a Iraq, laifina ne ban gyara hanyar da za ta ba. Shi yasa lokacin da ya shekara 10 yana mulki, abubuwa suka so mai tsallewa, babu wayewa irin ta yanzu da za a zo a ce akwai gadget, abubuwa da za su iya gano laifuka, babu security irin na yanzu da za su iya yawo a ko'ina su san me yake gudana a duniya. Ya daga hannu ce Allah, jama'an nan ta yi yawa, ba na sanin abin da kowa da kowa yake ciki, Allah ka ɗauki raina. Saboda yana tsoron kada ya zama da cewar wani abin bai san abin da yake gudana ba. Ko Umar bin da ya ga abubuwa sun yi yawa ya rasa yadda zai, saboda lokacin duk ba ci gaba irin na yanzu. Sai samu wasu mutanen kirki salihai su kusa da addu'a Allah ya kashe ni, amma dai ba ce kai wannan ba, duk waɗannan addu'o'in da ka bar musu kayan su, ka yi bakin ƙoƙarin ka. An fahimta, misali kawai ne, amma ba ce na ce ka je ka yi ba, kada ka koyi da waɗannan addu'o'in, misali ne na irin yadda suke jin nauyin da yake kansu. Amma kada ka zo mutum raka je ka roƙi Allah ka mutu ko kusa. Annabi ya hana mutum ya roƙi mutuwa. Wannan matsayin su ne, tunanin su ne, ijtihadin su ne, fahimtar su ce, ganewar su ce. Allah ya yafe musu in kuskure ne, Allah ya ba su lada mai girma. Amma wannan kyakkyawan zato tsantseni ne, tsoron Allah ne yasa suka yi, da ka su babu zunubi abin da suka yi. Amma kai a karan bana ka zo kawai baka tsaya ka fahimci al'amura ba, ka zo ka ce Allah ya kashe ka saboda abubuwa sun yawa, ganganci ne. Domin wasu sun zo suna da masu roƙi Allah mutuwa, annabi ce kada ku sake, kuce ku yi ƙoƙari ku yi rayuwar da za ku ci riba, ya fi ku mutu. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi shugaba za a tambaye shi game da talakawansa. Wa rajulu mutum ra'in ala ahli baitihi, mai kiwo ne akan mutanen gidansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sai an tambaye shi game da mutanen gidansa, ƴaƴansa, matansa, barorinsa, duk wani mai aiki a gidansa. Wa abdur rajuli, bawan mutum ko yaron gida, ra'in mai kiwo ne ala mali sayyidi akan dukiyar mai gidansa. Wa huwa mas'ulun anhu, sai an tambaye shi game da yanda ya tafi da harkar mai gidansa. Ala annabi ce ku saurara ku ji abin da zan gaya muku. Kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannen ku sai Allah ya tambaye shi kiwon da ya bashi. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرمة ابن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعد مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول نجا أبو هريرة شوى العبد باوى إذا أطاع سيده إذن يوم جدا سبيية فقد أطاع الله عز وجل سيام الله.
Wa idza asa sayyidahu, idan ya saba mai gidansa, faqad asa Allah azza wa jalla, ya saba Allah. Haka ma shugabanka, da yawa mutane in ana magana kan biyayya ga shugabanci ba sa kallo Allah da yake a yi, ba sa kallo annabi da yake a yi, ba sa kallo su kansu da wata rana za su samu kansu, sai su hango shi ne mulkin kake so ka fadanci. Amma da su ne kuma za su wannan fadancin ku. Domin wanda ya ci mutuncin shugaba ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin annabi, sai Allah ya wulaƙanta shi. Saka hasara ce babba. Mutane ba sa jin cewa idan sun saba wa shugabanci ko shugabanni ba sa jin Allah suka sabawa, alhali Allah suka sabawa, domin tsari ne na duniya. In ya zama fajiri, laifinsa a kansa yake shi kadai, fajirci shi ya shafa a kansa, fajirci yake, bai shafi ka ba. Amma in ka saba masa sai Allah ya kama ka, in kuma ka wulaƙanta shi sai Allah ya wulaƙanta ka, sai ya muzanta ka. Shi yasa ba za ka taɓa ganin wani mutumin arziki ya muzanta wani shugaba ko ya wulaƙanta shi. Saboda ne? Saboda sabawa Allah ne kai tsaye. Amma kaga har yanzu bayi suna da tarbiyyar biyayya ga shugabanninsu, ba sa yin kangarewa kamar yadda wani zai yi. Na? Na? Su ba zai ga Allah ya kuma yi wa shugaban addu'a ya kuma canza. Allah ya sauke. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo mana hasara. Wani ya biya kuɗi a zagi wani shugaba, ko kuma shi ya je ya zagi shugaban nan a zo a biya shi. Duk cikin hasarar da muke samun kanmu ne a ciki. Babun babi man ahabba an yakuna abdan, mutumin da yake son ya zama bawa saboda ya samu ladan da ake samu. حدثنا إسماعيل قال حدثنا سليمان بن بلال عن يونس عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي: العبد المسلم، باوى مسلمي، إذا أدى حق الله، إذن يباوى الله حقنسا، وحق سيده، كما يباوى بجدنسا حقنسا، له أجران، إلى الأدابيو. Wallazi nafsu Abi Hurairah bi yadihi, Abu Hurairah ce na rantsi da wanda ne yake hannunsa, laula jihad fi sabilillah, ba dan jihadi saboda Allah ba, domin idan na bawa ban da yakon zuwa jihadi shi ne izinin mai gidana, wal hajj, ba dan zuwa aikin hajji ba, wanda ina bawa ba zan iya neman zuwa aikin hajji ba sai da izini, wa birru ummi, ba dan biyayya ga mahaifiyata ba, wanda idan ina bawa ba zan samu wannan yancin sosai ba, la ahabbtu an amuta mamlukan, da zan so in mutu bawa. Babul babi la yaqulu abdi, kada mutum ya ce bawa na. Na abubuwa ne guda biyu ake so a faɗa. Kada ka yi dinga cewa wannan bawa na ne da izza, Allah ne yake da wannan izzar, shi ne yake ya isa ke ji izzar cewar kai bawansa ne dan ya isa. Amma kai ba za ka dubi bawanka ka ce a wanda ai bawa na ne, kana faɗa ne saboda izzar shi banza ne kai mutum, ba haka ba. Allah ne yake da wannan. Na biyu, ka ce bawa na ne saboda ka muzanta shi, to wannan nan duk laifi ne. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثني ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي لا يقول أحدكم، kada ɗayanku ya ce abdi, wannan bawa na ne, amati, baiwa ta ce. Kullukum abidullah, ai dukan ku bayan Allah ne, da kai da bawan naka da baiwa taka.
Wa kullu nisa'ikum ima'ullahi, kuma duk bayin da suke matanku bayi, har zuwa bayin Allah ne. Wanda ya kulgula ne cewa wannan yaron gidana ne, wannan yaro na ne, ko bara na ne, ko jari cewa wannan yarinyar gidana ce, wa fataya wannan yaro na ne, wa fatati ko wannan yarinyar gidana ce. Amma akwai bambanci tsakanin gulami da fata. A Hausa babu, ba za ka iya ce da shi saurayin gidana ne ba, kamar da in ka ce ma saurayi na ne ka yi ɓarna kuma. Amma ka ce a saurayin nan nawa ne, a gidana yake aiki yayi. Amma Bahaushe baya faɗa haka, a yaron gidana ne wannan, a wannan a gidana yake aiki. Ma'anar fata mai jin ƙarfi, matashi shine fata. Wato kalmomi ne guda, kalma ce ta so da girmamawa ga na ƙasa da kai. Fata kalma ce ta girmamawa ga matashi. To amma mu a Hausa ba ka da wata kalmar za ka gaya wa baranka ko yaronka, sai da girma ka ce abokina ne, in ya so shi ya dariya, ko a wannan abokina ne ya nemi aiki a aikace aikace, sai ka ga shi kansa ya san ka girmama shi, shi kuma zai dariya. Misali ka ce wannan abokina ne ya nemi aikace aikace. Babul babi hal yaqulu sayyidi, shin bawa zai iya kiran kansa da shi da mai gidansa sayyid? Domin kalmar sayyid ma'anarta biyu. Akwai kalmar sayyid ma'anarta Allah kawai, ma'ana wanda makololuwar buƙata wajensa za a ai Allah ne kawai. Akwai ma'anar sayyid ma'anarsa shugaba, jagora, mai gida. To idan a hadisi ka ji annabi ce as-sayyidu huwa Allah, ko annabi ce la tusayyiduni, yana nufin kada ka faɗa da jin wancan ma'anar. Shi ko Bahaushe ya bai ma san wannan ba al'adar sa bace, amma shi Balarabe ya san ma'ana ce guda biyu. Ma'anar sayyid wanda kololuwar buƙata da ta gagare ka sai wajen wa za ka sai wajen Allah, to Allah shine sayyid. Sai ma'ana ta biyu wadda shi ita muka saba da ita, mai gidana, shugabana, jagora na, uban ɗaki na, shi ke. To bawa ko yaron gida zai iya cewa wannan mai gidana ne, ya halatta, ya halatta ya ce mai gidana, saboda ba wata kalma bace a yanzu da za a ji cewar Allah aka ba wa ita. A tada can uban ɗaki na ko mai gidana Allah kenan. Amma a yanzu ba laifi ba idan kace uban ɗaki na, mai gidana, babu laifi. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب وحبيب وهشام. أيوب shine Ayyub as-Sakhtiyani. Imam Malik ya ce ina zuwa aikin haji ne dan in ga Ayyuba. Yace babban buri na in je aikin haji dan in ga Ayyub. Yace ni ido na bai nuna min wanda yake fiye da shi ba. Salihin mutum ne, nagartacce ne, malami ne mai ilimi, mai tsoron Allah, yana da karama. Sai dai kullum yana ɓoye karamarsa. Wata rana suna tafiya da wani a cikin daji, kishirwa ta dame shi, ya ce kishirwa nake ji, sai ba ganin babu ruwa sai haƙuri. Aka tafi ce ni fa kishirwa fa nake ji. To kai haƙuri, ya zai haƙuri na ne kishirwa, ya za a yi da kai a nan? Yace ni kishirwa nake. Yace to idan za ka rufa min asiri, ni kuma zan samu maka ruwa. Sai to me zan rufa maka asiri? Shi kenan sai ce to na nan. Ya tona ce to ga ruwa nan. Ruwa ga daɗi ga sanyi. Ya sha ya ƙoshi, sai in kana da rai ba zan faɗa ba. Ina? Eh, in kana da rai ba zan gaya kowa ba.
Amma in ka mutu zan faɗa. To bai yi bayani ba sai bayan ya mutu, Allah ya sa ya riga shi mutuwa. Da ka yi sannan ya faɗi abu ne. To Imamu Maliku yana ganin girmansa, yana cewa in na je maka ban ga Ayyub ba sai in ji kamar ban yi komai ba. Da ka yana son zuwa maka dai ya dinga ganin Ayyub ya saurare shi ya ji hadisinsa. An Muhammad an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ce la yaqulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya ce abdi bawana wa amati baiwata, wa la yaqulanna al-mamluku, kuma bawa ya ce rabbi Ubangiji na wa rabbati uwar gijiyata, wani ya kul ya ce fataya yaro na wa fatati yarinya gidana ce. Dan shi ma idan kace yarinya ta ce ai shi ma ka kwaba, ka yi barna kuma in kace yarinya ta ka kwaba, sai dai kace yarinya gidana. Wa sayyidi shugabana wa sayyidati shugabata, kullukum mamlukun, dukkan ku da bawa da ubangidansa dukkan su mallaka Allah ne. Wa rabbullahu azza wa jalla, kuma Allah shine Ubangiji. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا أبو مسلمة عن أبي نضرة عن مطرف. Wannan Mutarrif a zamanin annabi aka haife shi, sai dai yana cikin yaran da annabi ya gani kafin ya bar duniya ko baya ciki, shi ne ba a faɗa ba. Amma kamar yadda na faɗa wani lokaci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya an kawo masa yara ƙanana waɗanda ba su isa su tafiya ba, 'yan shekara 1, 'yan shekara 2, 'yan watanni, an kawo masa su, ya shishafa su, ya waɗansu ya sa harshensa a cikin bakinsu, wasu ya sa ɗan yatsansa a cikin bakinsu, haka to ya gan su kafin ya bar duniya. To shi Mutarrif yana cikin na kaifa zamanin annabi, yana da karama, mutumin kirki ne, ga nagarta ga ilimi. Wata rana wani mutum suna magana sai masa ƙarya, sai ce Allah idan mutumin nan ƙarya yake mun kashe shi yanzu, take faɗi mutu. An fahimta ko? To eh, ya ce Allah in mutumin nan ƙarya yake mun Allah kashe shi yanzu, take mutu. To yana da daraja, yana da kima. Kaga daga da mutum ba ya sake shirya ba kuma sai ya samu da zai. Qala abi, babansa ya ce, babansa sahabi ne, ya ce in talaqtu fi wafd bani Amir ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shakhir shine babansa. Yace na shiga cikin tawaga da muka je, tawagar Banu Amr, ina cikin tawagar Banu Amr da muka je don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, da muka je wajen Annabi sai aka so makamba ma Annabi irin zigan nan da ake an zo gaban ciyaman, gaban gwamna, gaban shugaban kasa, a cikin ziga ta ƙarya da gaskiya. Sai suka ce anta sayyiduna. Qala, sai Annabi ce a sayyidullah, Allah shine as-sayyid. Qalu, suka ce wa afdaluna fadlan, duk wata daraja da wani yake da ta daraja ka ta shafa ta kowa. Wa a'zamu la qawla, duk wani wanda yake da wani alheri, alherin ka yafi na kowa. Wato suna shirye zance. Qala, mai ba da labari ce fa qala, sai Annabi ce qulu bi qawlikum, ku dai faɗi abin da ya kawo ku, ku faɗi abin da ya kawo ku. Wala yastajribannakum shaytan, kada shaytan yayi amfani da ku ki sa muku linzami. Wato kada shaytan yayi amfani wasa da ku ya zama da cewa ya ku je ku sayin abin da bai kamata ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son a kambama shi, amma kuma baya son a muzanta shi, kuma kowanne adam baya son a muzanta shi, amma Annabi baya son a kambama shi a wuce. Ba kamar yanzu ne sai ka ce ka yi ta lissafi sannan zance zai zauna lafiya. An fahimta, in baka shi shirya wannan zantukan ba ma sai abin ya zama laifi. To Annabi ce kada ku bari shaidan ya yi wasa da ku. To alhamdulillah sai mu tsaya.
To kamar yadda aka ce a muke ba a yi magana game da Madina ba, da aka ce za a dinga magana. Asalin masallacin Madina lokacin da aka gama gini ba a iya samun takkar dabino mai kyau da ta dace a rufe dukkan masallacin ba.